Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu, kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu kawo muku sirrika da laƙunƙuna, wani lokaci har ma da magunguna. To yau ma Allah ya ba mu iko, ga mu ɗauke da maganin asma da izinin Allah. To kafin mu shiga cikin bayanin maganin, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, ka taimaka ka danna alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka danna liking, ka yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. Insha Allahu, mai fama da ciwon asma, da izinin Allah yana iya amfani da wannan magani. Da fari ana samun iccen kuka, sassaƙen kuka, a dafa da jar kanwa, a riƙa sha safe da yamma, safe da rana da yamma. To insha Allahu, duk yadda asma ta dame ka, da izinin Allah sai ka yi bye bye da asma da izinin Allah. Kuma wannan magani mujarrabi ne, 'yan uwa da yawa sun yi amfani da shi kuma sun samu waraka da izinin Allah. To 'yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan magani na ciwon asma. 'Yan uwa, kada a manta da alamar subscribe da taɓa ƙararrawar sanarwa. Mun gode, mun gode.